بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, wadda a cikinta muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi ta 7 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi daga inda muka tsaya. Wato za mu tashi kitabu salat, annahi anil busaq fil qibla. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النهي عن البصاق في القبلة. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى بصاقا في جدار القبلة فحكه، ثم أقبل على الناس فقال: إذا كان أحدكم يصلي فلا يبصق قبل وجهه، فإن الله تبارك وتعالى قبل وجهه إذا صلى.
A wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Nafi an Abdullahi Ibn Umar, Nafi dai yaron Abdullahi Ibn Umar ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a busaqan fi jidaril qibla. Wato wannan hadisi ya ce Abdullahi Ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba Abdullahi Ibn Umar ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga busaqan, tofi na miyau ko yayu, a jidarul qibla, a bangon masallaci na gabas. Mun gane, bangon masallaci mai duban alƙibla, kamar wannan bangon da muke ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga wani kawai yayi tofi a wuri. Da ne, mutan da ne. Mun gane?
Na'am.
Fa hakka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya share shi, ya goge shi kawai. Bayan ya goge shi, summa aqbala ala nas, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskanci mutane. Faqala, sai ya ce: idza kana ahadukum yusalli fala yafsuq qibala wajhi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku yana sallah, to kada ya tofi a jihar alƙibla, domin nan ne fuskar sa take. Alƙiblarsa, bangon alƙibla na masallaci, to kada mutum ya yi tofi a wannan bango ɗin. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhi, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana nan a jihar da yake fuskanta, inda fuskarsa take, to Ubangiji yana daidai wurin. Iza salla, idan mutum yayi sallah, Allah yana wannan ɓangare. Idan kana sallah, Allah yana ɓangaren gabas ga mu masu duban gabas, yana ɓangaren gabas gare ka. To saboda haka kada ka yi tofi a ɓangaren gabas idan kana sallah. Ashe in baka sallah kana iya tofi a ko'ina. Mun gane? In baka sallah kana wajen masallaci, a ko'ina za ka yi duba sai ka yi tofinka, wannan bai da damuwa. Amma a masallaci ba a yi. Amma wannan a can can da shekara 1000 a baya kenan ko? Amma yanzu da yake an gyara masallaci irin haka, ina mutum ya ga wurin da zai zubar da miyau ko a gabas ko a yamma ko a ina ma? Babu ko? So babu. So da haka kawai mutum wannan ayyukan sai da can waje, a wajen masallaci, kamin ya shigo masallaci. Amma mun sani har a yanzu ɗin a masallatan mutan da tsofaffi kenan ko, har yanzu suna abubuwan su normal, ba wani abu, ko ba haka ba? A masallacin da ake aji kirgi da shimfiɗu irin na da, a kawai wani ya tona ya tot, kuma sai ya rufe abin shi. Da wani yana zuwa da ƙwarya ko kasko ko wani abu ya abunsa. Wannan akwai hadisin da ya nuna ka yi a ƙasa ɗin, kafaratuhu dafnuhu, ka rufe shi. Mun gane, khati'a ne, amma kafaratuhu dafnuhu. Mun gane? Amma dai masallatai irin wannan, duk irin wannan abubuwan A gusar da su daga masallatai, inda Allah ya ce an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war ruk'i sujud, saboda wurare na ibada da ake girmamawa. Mun fahimci wannan?
نعم.
Na'am, ci gaba.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى في جدار القبلة بصاقة أو مخاطا أو نخامة فحكه.
Wannan hadisin ma na Aisha irin wancan ne na Abdullahi Ibn Umar daga Urwatu ibn Zubair. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga tofi fi jidar alƙibla, a bangon da alƙibla yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan tofi, wani ya yi tofi kawai. Mun gane? Busakan, ya ga tofi irin na miyau ko yayo, au muhaɗan, ko wani yayi majina ma ya tofa ko ya shafa a bangon masallaci mai dibin alƙibla, au muhaɗan, ko irin kakin nan na narkakkiyar majinan nan, yayo kakin nan sosai sai ya zuba kawai a bangon masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gan shi, au nukhama, ko shi ma kakin nan na majina dunkulliyan nan kawai ya je shafa masallaci. Fa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya goge shi. Allah ya lamunce musu. In yanzu mutum yana ɗaukar virus ko bacteria ko wani ciwo, infections, sai ya zama lahani gare shi ko? So kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya goge shi, shikenan. Wato ya nuna ba a yi kuma a daina yin haka ne. So da haka masallatai ibada ake, kuma a tsabtace su, a girmama su, a mutunta su. Ba wurin tofin miyo ba ne, ba wurin tofin majina ba ne, ba wurin kaki ba ne, ba wurin komai ba ne, wurin ibada ne. A yi ibada, a yi karatun Alkur'ani, a yi nafilfili, a yi karance-karance na koyar da mutane addini. Alhamdulillah. Mun gane? A tsabtace su daga wannan ƙazantar ta mutane. Kowa yake so yayi a waje ko yayi a gidansa ko a wani wuri can daban, wannan ba illa ba ne, saboda abubuwa ne na ɗabi'ar ɗan adam, ba zai iya rayuwa bai yi haka ɗin ba. Amma ya yi su a wajen masallaci a can nesa nesa. Na'am.
ما جاء في القبلة. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال: بينما الناس ببقاء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة.
Na'am, a wannan hadisi kuma na Abdullahi ibn Dinar an Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi ibn Dinar shi ma almajirin Abdullahi Ibn Umar ne, kamar Nafi wanda muka yi a baya ko?
نعم.
Da Salim da sauransu da masu yawa yawan gaske. Mun gane, mutum ne kuma mai addini, fakihi, malami mai zuhudu, mai tsoron Allah sosai. Ya dai dan samu tangarɗa wajen hadisin alwula liman a'atak. Wannan hadisin da aka ruwaito, wanda shi nashi ya ce alwula la yuba wala yuhab. Mun gane? Badalan min alwula liman a'atak a wajen wannan haddar hadisi da kuma bayar da shi. An Abdullahi Ibn Umar annahu qala, wato wannan hadisi yana magana akan farkon juya alƙibla. Da mutane musulmi Sham suke dibi, Sham, Baitul Maqdis kenan ko? Domin duk ƙasar Sham ne a daɗin, to da nan suke dibi. Alhamdulillah, sai ga wani hukunci ya zo cewa a dibi Ka'aba. To shine wannan. Annahu qala, Abdullahi Ibn Umar ya ce, bainama nasu bi Quba fi salati sabah, ya ce mutane suna sallah a Quba a sallah asuba, suna cikin wannan sallah ta asuba, iz ja'ahum atin, sai ga wani mutum ya zo musu, wani mutum ya zo musu. Faƙala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama qad unzila alaihi lailata qur'an, haƙiƙa a yau, daren yau, jiya kenan, washe garin yau, an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama alqur'ani, wato wata aya ta alqur'ani.
Wa qad umira an yastaqbila al-Ka'aba, kuma an hore shi da cewa ya huskanci Ka'aba yanzu. Fastaqbaluha, a bisa wannan bayani kawai sai suka juya suka huskanci Ka'aba. Mun gane? Da muka ce ina suka dibi su mutanen Madina? Sham suka dibi ko? Yanzu kawai suna kallon ina? Mun ce Sham ina take? Arewa ko? Suna kallon arewa, kawai sai suka juya zuwa kudu. Kudu, eh, kudu suke duba. Sai suka, domin alƙibla kudu take gare su. Mun faɗi haka aksar min miliyan marra. Wa kada umira an yastaqbila alqibla, an hore shi ya huskanci alqibla, fastaqbaluha, sai suka huskance ta. Wa kana wujuhum ila Sham, huskokin su a da suna kallon Sham. Fastadaru ila alka'aba, sai suka juyo zuwa Ka'aba. Mun gane?
نعم.
Suna kallon haka, sai suka juyo suka yi tone suka kalli haka. Shikenan, daga lokacin sai aka ci gaba da kallon Ka'aba. Mun gane? Kuma kamar yadda Qur'ani ya faɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi burin haka din. A mai suwa shi yana kallon me? Ka'aba. Yadda nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Kaga yana burin haka din, ya duba, ya duba, Allah kuma ya ce ya gani kuma za a yi mishi. Kuma aka yi mishi, aka juya shi. To shikenan, daga lokacin aka koma ana kallon Ka'aba. Mun gane ko?
نعم.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن قدم المدينة 16 شهرا نحو بيت المقدس، ثم حولت القبلة قبل بدر بشهرين.
Wannan hadisi na Sa'id ibn Musayyab ko Musayyib annahu qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da an qadima al-Madina. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bayan ya zo Madina 16 shahara, yayi sallah wata 16 na hawa Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Muqaddis, shine masallacin Al-Aqsa wanda ake fafatuka tsakanin Israel da kuma Palestine a yanzu. Mun gane? Mun gane masallacin ko? To wannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata 16 yana kallon shi yana sallah. 16. Nahawa Baitul Maqdis, summa huwilat al-qibla qabla Badar bi shahrayn, sannan aka juya al-qibla, wato aka dawo Ka'aba kamin ayi yaƙin Badar da wata 2. Wannan abun ya faru sauran wata 2 ayi yaƙin Badar, wata cikin shekarar hijira ta biyu aka sauya alƙibla daga gabas, daga arewa zuwa kudu. Mun gane? Wannan masallacin yana neman taimako, addu'o'i ga 'yan gwagwarmayan nan, 'yan gwagwarmaya, a taimaka musu da addu'a. Ba yadda za ka yi ka shiga wurin, babu. Yana kiran sallah, ba yadda za a yi sai ka iya zuwa wurin, babu. Duk ƙasashen Larabawa sun tare kuma ba su bari. Mun gane? Saboda haka mu taimaka musu da addu'o'i. Musulmi ne ‘yan uwanmu, kuma ahalin sunna ne, ba ‘yan Shi'a ba ne, ahalin sunna ne dukansu, ba ‘yan Shi'a ba ne, ahalin sunna ne. Sunnar su ma ta wuce wasu ‘yan sunnan da ke ikirarin sunna, don sun sunnan sun kai ga suna iya jihadi da arnan da ba wanda yake kokantun kafircinsu, shine Yahud da Nasara. Ko akwai wanda yake shakka kafircinsu? Ba na tawili ba ne su. To kaga sunnan ma ta wuce namu na ahalin sunna na da'awa, babu practical na jihadi ko kaɗan, sai dai kuwar karantarsuwa. Saboda haka mu taimaka musu da addu'o'inmu a lokaci daban-daban wanda addu'o'i suke da karɓuwa a cikinsu. Ko da Laraba sun ƙyale su, wannan siyasar Laraba a haka ne, siyasa ce ta Laraba kawai ita a haka, ba su son junansu, suna da matsaloli sosai junansu wa junansu, shi ya kawo irin wannan. Mun gane ko? To wannan mun ji tarihi dai kaɗan na Baitul Maqdis. Wannan hadisi kamar yadda muka gani dai hadisi ne mursal, munqati ne, saboda shi Sa'id ibn Musayyib bai risi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, dole akwai ga wanda ya jiya. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عمر بن الخطاب قال: ما بين المشرق والمغرب قبلة إذا توجه قبل البيت.
Wannan hadisi na Nafi anna Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, anna Umar Ibn al-Khattab qala: ma bayna al-mashriq wal maghrib qibla. Umar Ibn al-Khattab ya ce tsakanin gabas da yamma al-qibla tana nan, idza tuwajjaha qibala al-bait, idan dai mutum ya mai da huskarsa a wajen ɗakin Allah. Mun gaya muku a Madina idan ka mai da kanka nan, to na alƙibla take. To saboda haka idan na mai da kaina a haka ɗin, na huskanci haka, kawa ma bainal mashriqi wal maghrib menene kenan? Alƙibla ke. Ba kamar mu da muke nan ba, ba kamar mu da muke nan ba, ko da muke nan mu ma yana yiwa haka, ma bainal mashriqi wal maghrib a samu alƙibla, amma gare su ya fi haka, ya fi daidai idan mutum ya huskanta, in mutum yana Madina ake nufi. Mun fahimta sosai ko? Na'am.
ما جاء في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سوى إلا المسجد الحرام.
A wannan hadisi na Abi Abdullah bin Salman al-Aghar an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: salatun fi masjidi hadha khairun min alf salatin fi ma siwah illa al-masjid al-haram. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce daga Abu Huraira, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi haza, yin sallah a cikin wannan masallacin nawa na Madina, khairun min alfi salatin, ya fi yin sallah 1000 fi ma siwa, a wani masallacin da ba na annabi ba, illa al-masjid al-haram, sai dai masallacin Makka kawai, masallacin Ka'aba. Duk masallacin da za ka yi sallah a cikinsa ba yadda za ka samu lada 1000 a cikinsa sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai, sai dai masallacin Makka kuma shi kan ya fifice shi da lada 100,000, 100,000, shi masallacin Ka'aba. Mun gane ko? To wannan ita ce falala daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In kana son ka samu ladar sallah 1000, ka je ziyara umra ko haji a Madina, ka yi sallah masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa, in ka je Madina ka kashe kuɗi, ko da sunan umra ko da sunan haji ko da sunan ziyara ko da sunan rashin lafiya, an warke, to a ce masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a yi salloli da duk kai sallah guda za a baka lada 1000. Wannan bayan ladar sallah, lada 1000, lada 1000, adadin sallar da kai, gwargwadon zaman da kai, kwanukan da kai. To me kake nema mala? Ba wani abin da kake nema daɗa. Wannan falala ce daga annabi, kuma sahabin annabi ya faɗi, Abu Huraira. Kaga falala ce wadda ba ta da shakka daga masu abin. Kuma kaga bambancin falala annabawa ko annabi da ta wasu shine shi annabi bai cewa abu ya fi rukuni, annabi bai ce ya fi sallar kanta ba, a ya fi ka yi sallar kanta a wani wuri dai, ba sallar kanta ba, ka dai yi sallah a wani wuri, wani bagiren, to za ka samu lada, ba za ka samu lada wadda ta kai yawan ladan wannan ba. Amma wata falala sai a dibi wani abu na addini sai a ce wannan abun ya fi shi. Kun gane bambanci ko? To wannan ta annabi sallallahu alaihi wasallama kenan ta shari'a. Na'am.
وحدثني عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة أو عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على خوضي.
Wannan hadisi na Hafs ibn Asim, wato ya ruwaici hadisin ko daga Abu Huraira ko kuma daga Abu Sa'id al-Khudri, shakku min rawi, ɗayan su dai ya faɗi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin gidana da mimbarina to akwai rauda, akwai gona daga cikin gonukan aljanna, shine rauda. Akwai fadama, akwai gadina daga cikin gadinan Gadinonin aljanna, tsakanin mimbar na Annabi sallallahu alaihi wasallama da gidansa. Kuma alhamdulillah yanzu wurin a fice yake, ana kiransa rauda kawai. Ko waje Makka da sunan umra ko da sunan haji, zai ji an ce rauda, ka je rauda, a shiga rauda a yi sallah, a shiga rauda a yi sallah. Sannan shimfiɗa wurin ma an bambanta ta da shimfiɗar ainihin ta masallacin duka, an samu ta farin kafet, sauran kuma duk kafet ne irin wannan dai haka jajjaja haka, amma wurin fari aka sa, domin ko baka sani ba za ka gane. Mun gane ko?
نعم.
Dan wurare ne aka ɗiba haka mai yawa haka dai gwargwado haka aka ɗibe shi. To mutane ana bari suna shiga wannan rauda suna sallah, matansu da mazansu wanda suka je hajji ko umra. Zaka ji mutum ya ce na shiga rauda, na shiga rauda, na shiga rauda, yana murna. Alhamdulillah, Annabi ne ya faɗi tsakanin raudar da mimbarinsa, mimbarinsa yana nan kusa ga wurin, wurin kiran sallah ne, tsakanin shi da gidansa raudatu min riyadil janna. Kaga wannan wurin shine gidansa, shine wanda aka zagaye, shine ɗakin Aisha da gidan gaba ɗaya sai aka zagaye shi. To kaga alhamdulillah ka samu rauda min riyadil janna in ka samu shiga wurin. Allah ya waffaka mu. Na'am.
وحدثني عن مالك.
Wa minbari ala haudi. To minbarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana akan tekun Alkausara, shi ko akan teku yake ta Alkausara, wadda aka yi ma masu imani alƙawalin ta ranar kiyama, sai wanda suka yi bid'a, wanda suka canza ba za su je tekun Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alkausara ba. Suka wannan za a ce musu fasuhuqan fasuhuqan fasuhuqan, ayi gaba, ayi gaba, ayi gaba, nesa nesa, la'ana la'ana. Su ba za su samu shiga ba, za su samu shan tekun Alkausara ba. Ba wai tauki ba kamar yadda suke fassara. Me tauki? Haba mal, ai teku ne shi, ba tauki ba. Teku ake cewa, tekun Alkausara, ba taukin Alkausara ba. Tauki duk yawan su mita nawa ne? Ya kai hekta? Wani taukin ai bai kai hekta 2, hekta wani ne ba. Amma teku ake kira wanda baya da iyaka. Wannan shine. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة.
To wannan hadisin ma shi ma na Abdullahi ibn Zaid al-Mazini ya ce shi ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin gidana wa minbari da kuma minbari na rawdatun min riyadil janna, akwai wata gadina daga cikin gadinonin aljanna a wuri. Mun gane ko? Wurin yana nan har yanzu, alamar shi tana nan, dan gidan liman ne ƙarami hannun dama haka ga rauda in ta yamma ka shigo. Ka gane? Ta nan za ka gan shi, domin ta nan dai za ka gan shi, domin arewa ake, kudu ake dibi. To kamar haka wurin lasifika za ka ga ƙarshen shi dai, ƙarshen farin shimfiɗa yana nan, ɗan ƙarami ne haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama mimbarinsa da gidansa akwai gadina daga cikin gadinonin aljanna a wurin. Alhamdulillah, wanda ya samu Allah ya waffaka shi ya shiga gadinin aljanna, kuma zai shiga gadinin aljanna insha Allah. Allah ya samu ciki. Na'am.
ما جاء في خروج النساء إلى المسجد. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه عن عبد الله بن عمر أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله.
Wannan hadisi shi kuma yana magana akan fitar mata zuwa masallaci, shin daidai ne ko ba daidai ba ne? To Malik ya ce balagahu an Abdullahi Ibn Umar annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Labari ya zo masa daga Abdullahi Ibn Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mun gane ko? La tamna'u ima Allah masajidallah, kada ku hana bayan Allah mata masallatayen Allah, kada ku hana su. Ima Allah bayu kenan, amma mata. Masajidallah, masallatai na Allah duka, Kaba ko masallaci ko wani masallaci, kada ku hana su. Wannan hadisi a nan hadisi ne da'ifi, Amma a ruwaya, wata ruwaya irin ta Imamu Ahmad, ya zo Malik daga Salim bin Abdullah, daga reshi sai Abdullahi bin Umar. Hadisin mausuli ne a wata ruwaya, ba wannan ba. Nan balagat, balag ne min balagat Malik. Mun gane, amma hadisin sahal hadis, hadisin ya inganta ta wata hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku hana ima Allah masajidallah, kada ku hana bayan Allah mata masallatayin Allah. Dukan su biyu an ba su girma, kowane an jingina shi ga Allah, ima Allah, bayan Allah, ko ba haka mata, masajidallah, masallatayin Allah, an jingina su duka ga Allah domin samu mai alfarma. Duk masallatai ɗakin Allah ne. Haka duk mutane ko ba mata duka bayan Allah ne. Ana cewa Abdullah, ana cewa ibadallah ko ibadur Rahman, wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. To kaga duk bayi ne na Allah. To saboda haka a wannan hadisi ba a hana mace in an amince ma fitina ta je masallaci, in dai ba fitina babu damuwa, kuma ba kawa ba turare a fitarta, ba damuwa ta je masallaci. Na'am.
وحدثني
Ko lokaci yayi? Eh, to mu tsaya nan? To ida wannan guda.
وحدثني عن مالك أنه بلغه عن بسر بن سعيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شهدت إحداكن صلاة العشاء فلا تمسن طيبا.
Ta wannan hadisi na Busr ibn Sa'id shi ma balagat Malik ne, amma hadisin ya inganta da Muslim da ahli sunan sun ruwaito shi. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shahidat ihdakunna salatal isha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ko mata suka je wurin sallar isha, fala tamassanna tiba, to kada ta kuskura ta saka turare. Idan za su fita wurin sallah to kada a saka turare, kada a yi ƙawa, kada a saka turare. Mun gane ko? A daidai masallaci normal, to wannan babu illa. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عاتكة بنت زيد بن عمرو بن نفيل امرأة عمر بن الخطاب أنها كانت تستأذن عمر بن الخطاب إلى المسجد فيسكت، فتقول: والله لأخرجن إلا أن تمنعني، فلا يمنعها.
Wannan hadisi na Atika binti Zaid, ita ce matar Umar, Atika binti Zaid bin Amr bin Nufail, matar Umar ibn al-Khattab ce. Annaha kanat tastazinu Umar Ibn al-Khattab, ita ta kasance tana neman iznin Umar Ibn al-Khattab ila al-masjid, in za ta fita masallaci ta yi sallah, za ta ce tana son ta je sallah, ya ba ta dama. To Umar kawai wani lokaci fa yaskut, sai ya shiru kawai ƙyale ta. Fata qulu wallahi la akhrujanna illa an tamna'ani, tace wallah zan fita sai dai in ka hana ni. Zan je masallaci, sai ya ƙyale. Tace wallahi zan fita sai dai in ka hana ni. Fala yamna'uha, shi kuma Umar bai hana ta, bai cewa komai, sai ya ƙyale ta, sai ta tafi. Na jin sauran hadisi guda ko? Na'am. Da so da haka Umar baya so, amma kuma baya iya hanawa, sai ya ƙyale tafiyar ta kawai abinta. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: لو أدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أحدث النساء لمنعهن المساجد كما منعه نساء بني إسرائيل. قال يحيى بن سعيد: فقلت لعمرة: أو منع نساء بني إسرائيل المساجد؟ قالت: نعم.
Ta wannan hadisi na Amra binta Abdurrahman, mun gaya muku almajira Aisha ce. In ana son hadisin Aisha to ita ake tambaya har maza. Ana Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ce, law adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ma ahdasa nisa lamana'ahunna almasajid. Aisha ta ce an samu mas'ala bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da Annabi yana raye ya ga abun da mata suke yi idan za su fita masallaci, da Annabi ya hana su zuwa masallaci kwata-kwata. An samu canji bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ababe da dama. Da suna fita kamar yadda hadisi ya zo, Menene bi murutihinna, suna fita, ya hadisin yake, mutalaffi'atin bi murutihin, suna fita da mayafinsu da marufinsu da malullubin sosai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta amma baya sai suka canza. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan ya riski wannan, lamana hunnal masajid, da Annabi ya hana su zuwa masallaci. Kama muni'ahu nisa bani Isra'il, kamar yadda aka hana matan bani Isra'il zuwa masallaci saboda irin wannan fitar da suke yi, fita irin ta masha yadda mace ta ga dama, kamar yadda mata suke fita ko. Amma ya fi yawa ga sallar tahajjud, ga mace ita ɗai cikin dare ƙarfe 2 da darduma wai masallaci za ta je. Kuma wataƙila a unguwar tasu ana yin sallar, amma ba ta yadda ba sai ta tsallaka ta je wani masallacin da shi ta yadda da shi. Wannan musiba ce min masa'ibut tahazzub, masa'ib ne wannan. Mace ita dai in ba kariyar Ubangiji ba, ƙarfe 2 duk masallatai ta tsallake sai masallacin da take so. Kaga wannan masa'ib ne. Na'am, kaga ya kamata a hana, domin Aisha ta ce da Annabi yana raye da ya hana, salawatullahi wa salamuhu alaihi, kamar yadda aka hana matan bani Isra'il. Qala Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id ya ce, fa qultu li Amra, sai nace ma Amra, amuni anisa bani Isra'il al masajid, ashe an hana matan bani Isra'il zuwa masallaci? Qalat na'am, sai tace ƙwarai kuwa an hana su saboda irin fita-fitar da suke yi. Fita ce kawai irin yadda suka ga dama ta mace. Ta san mace yadda take, kamar ice take, kamar duma take. In ya sa ka inda aka ƙyale hawa zai yi, amma an ga karkata kan kuma sai ya bari yayi wani wuri. To haka matansu. Saboda haka mu kula da mata, mu kula da irin fitar da suke yi ta fitina da ƙawa da shafa turare zuwa wurin sallah. Kuma mace ta yi sallah, all in all, mace ta yi sallah a ɗakinta ya fi muhimmanci bisa ga ta yi sallah a ko'ina. A ɗakin ya fi muhimmanci ta tsaya a ɗakin da ta yi sallah. Mun gane wannan shi ne, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu a yau. Sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.